Salli ala Muhammad wa ali. Gaskiya ni na sani ban cancanta ba, kuma ban isa ba, kuma ban kai ba na tsaya ko na zauna a gabanku na gaya muku wani abu wanda ya shafi wannan maudu'i ɗin. Domin maudu'in Ashura a cikin 'yan uwa kamar karatu ne da kowa zai iya karantawa kowa, kowa zai iya biya wa kowa, musamman ga 'yan uwa duka da muka saba da sauraron jawaban Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Kuma da aka ce haka, gaskiya na yi ta jin tsoro, gaba na ta faɗuwa. To amma daɗin da na ji sai ya zama mai gabatarwa sai zama ya kamar ya shimfiɗe maudu'in gaba ɗaya har zuwa ƙarshe. To kaga ni bai wuce ba mu ɗan yi ɗauraya kawai, musamman ma ga shi akwai ƙarancin lokaci. Ashura, kamar da duk muka sani kuma kowannen mu zai gaya kowa, ƙadiyya ce da take mayyazewa ta bayyana ko ka take rabewa tsakanin masoya gidan manzan Allah da kuma maƙiyansu. Ashura wata ƙadiyya ce da take gaya maka kai a kankin kanka ka gane alaƙar ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai a kankin kanka a daidai wannan lokacin na Ashura. So akwai maulidi da yake ake nuna soyayya da ƙauna da farin ciki. To kuma ita Ashura da abu ne da ya sami musiba ce da ta sami Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. To shin ya kake jin wannan musibar da ta same su? Ya kake jin wannan bakin cikin? Shin kana tare da maƙiyansu ne waɗanda suke shan mati da abin suna yin dariya, ko kai ma kana cikin masu taya su juyayi ne da bakin ciki? Wani abu ne da kai da kankin kanka za ka yi kanka hukunci da kanka. Domin su waɗanda suka aiwatar da waƙa da ta faru a Ashura, suka yi wannan ta'addancin, su tun daga lokacin wannan matsayin suka ɗauka na cewa su maƙiya ne kuma suna da niyya su share jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma tun daga lokacin nan zaka iya cewa kamar duniyar ta rabu biyu, da ɓangaren su da kuma ɓangaren waɗanda kuma suke goyon bayan gidan manzon Allah ɗin. Inda zaka gane cewa sun yi niyya su share jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihinsa da komai da komai, shine na maganar da muke yi yau, yanda suka yi abin da suka yi, hatta da ƙaramin yaro mai shan nono ba su bari ba. Duk wanda ya halarci Karbala a 'ya'yan gidan manzon Allah babu wanda ya saura in dai namiji ne, sai Imam Zainul Abidin alaihi salam. Shi ma dan lokacin nan ba shi da lafiya ne, bai fita fagen daga ba kuma bai ɗauki makami ba, amma shi kansa da sun kawo ƙarshensa. Kuma a wasu sukan yi maganan cewa al'amarin Ashura kamar Shi'a sun fi damuwa da al'amarin Imam Hussein ko suna zububuta shi da sauransu. Abin da yake akwai shi ne su ma makiya manzan Allah ɗin a wannan lokacin ne, a wannan ranar ne suka ji cewa kamar sun yi faɗan ƙarshe, yayin da suka yunkura kashe manzan Allah. Kamar da kuka sani, an yi Badar da Uhud da Hunain da sauransu da Ahzab wanda ba su ci nasara ba. Aka zo kan Imamu Ali, dukkan tarihin ba sai an gaya muku ba, kun sani, da Imam Hassan da sauransu. To da biyan da suka ka ƙarshen sa sai da Zahra salamullahi alaiha. To akan Imam Hussein ne suke jin cewa to yanzu fa sun kawo ƙarshe, sun riga sun mutsike gidan. To amma kuma da yake yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, duk da su ba da iya baki suka yi ba, sun sa hadda takubbar su. Ya ishe ku misali ga abin da suka yi kafin su kai ga kashe su, irin azabtarwar da suka yi musu na tsare su da hana su abinci da hana su ruwan sha.
Wanda babu wani abu mai yalwa, mai arha, mai sauƙi a duniya da sauƙin samun kamar ruwa. Babu abin da ya kai shi yalwa a sama da ƙasa. Har nan inda muke zaune ɗin nan, in ka tona ƙasa za ka samu ruwa. Idan ka duba taswirar duniya gaba ɗaya kuma ruwa ne ya fi yawa. Ko yanzu ɗin nan ɗan kwanakin nan da aka yi huɗu ana yin ruwa, ba za ka iya ƙididdige lita biliyan nawa Allah ya saukar ba saboda yalwarsa. Amma har wannan ruwan sai da suka hana ‘ya'yan manzon Allah, wanda shi manzon Allah babu abin da bai musu ba, zahiran wa baɗin na shiriya. Sannan ta dalilin sa ne da daidai ko ba da daidai ba, da daɗi ko ba da daɗi ba, suka kai ga madafin iko. Arzikinsa ne suke ci, amma yau sai suka tare zuriyarsa a cikin daji, suka hana su abinci, suka hana su ruwa, suka kuma bi su suna danne su ɗaya bayan ɗaya suna yankawa. A mutane suka yi tambaya, ko kuma mutum zai iya tambayar cewa a Ahlul Baiti da aka tare su a ciki a Karbala ba su samu ruwan da za su sha ba, menene ya sa ba su roƙi Allah, Allah ya kawo ruwa ba? Wanda kuma mai yiwuwa ne. Sai Zakzaky ya fi zama ya ba mu labari sanda Imam Hussein alaihi salam yana hanyar zuwa Karbala, ya bi ta wurin wata mace, wani gari zai wuce sai ta wata mace Masihiya wadda take Kirista ce. Da ya da zango abun sai ya nemi ta ba shi ruwa za su sha su yi alwala. Sai ta ce ai ba sa samun ruwa a nan, sai ɗanta ya yi tafiya ta wuni guda kafin ya je ya kawo ruwa, kuma baya dawowa sai da magariba. Imam Hussein a wurin, malam ya ce sai ya caka mashi a ƙasa, yana caka sai ruwa ya bulluso, ruwa ya fito daga ƙasa. Suka sha, suka yi alwala, suka yi abin da suka yi. To za ka iya tambayar kanka, me yasa a filin Karbala Imam Hussein alaihi salam bai caka mashi ruwa ya fito ba? Me dalili? Me yasa? Kuma ana buƙatar ruwa. Sannan a wannan kishin da suka shiga ta kai ta kawo duk har manya suna galabaita. Sannan ya zo a tarihi, akwai tarihin Imam Rida alaihi salam, sanda aka yi fari a Maru, aka yi ta wannan salloli da addu'o'i na samun ruwa, ba a samu ba. Mamun al-Abbasi ya zo ya masa magana da wata niyya ya je ya yi addu'a. Imam Rida alayhi salam da ya fita sallar roƙon ruwa tare da mutanen gari, ya sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, yana addu'a, bai sauke hannunsa ba sai da hadari ya haɗu, kuma aka saukar da ruwa ga baki ɗayansu suka jiƙe, kowa a jiƙe koma gida. Me yasa Imam Hussein alayhi salam shi a Karbala bai roƙi Allah ya saukar da ruwa ba? Da mu tambayi kan wannan tambaya ɗin. Akwai Imam Zainul Abidin alayhi salam, a cikin Sahifa Sajjadiya Jami'a ya taɓa zuwa Makka, su ma ana farin ruwa, an yi roƙon ruwa, an yi roƙon ruwa, ba a yi ruwa ba. Sai suka ce masa, ya ɗan manzon Allah, ka roƙa mana Allah ko za a yi mana ruwa. Imam Zainul Abidin alayhi salam ya je Ka'aba, ya shiga ya sallah raka'a biyu. Ka duba sahifa, addu'a tana. Abin da ya daga hannu ya ce kawai, Allah, dan san da nake maka kai musu ruwa. Bai sauke hannunsa ba sai da aka yi hadari, ruwa ya sauka a wurin, kowa ya jike. Me yasa Imam Hussein alayhi salam a Karbala bai roƙi Allah ya sauke musu ruwa ba? Kuma a Karbala din ma haɗe shi Imam Zainul Abidin ɗin a wurin. Malam Hafizahullah ya ba mu labarin akwai wata baiwar na Fatima, ana ce mata Fidda, Barira sunanta, manzo ne mata laƙabi da Fidda. Baiwa Sayyida Zahra ce, baƙar fata ce irin mu. Wata rana bayan da tsawon lokaci ma bayan Sayyida Zahra ɗin ta yi tafiya a cikin daji, Sai ruwanta ya ƙare, tana tafiya za ta je Palestine, sai ruwanta za ta je Baitul Maqdis, sai ruwanta ya ƙare, ta rasa ruwan da za ta sha, ya zamana ƙishirwa tana nema ta kashe ta. Abinda sai ya ce sunanta Fidda, abinda Fidda ta ce, Allah ya zan bauta wa Fatima ka kashe ni da kishirwa? Sai ta ga an zuro guga daga sama cike da ruwa, ta riƙe ta sha har ta bar duniya ba ta ƙara jin kishirwa ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan baiwar na na Fatima ce ta ce, Allah ya zan bauta na na Fatima ka kashe ni da kishirwa? Allah ya ba ta ruwa a dokar daji. Ga 'ya'yan na na Fatima a dokar daji ba su samu ruwan da za su sha ba. Sai malam ke cewa abin da yake akwai shi ne wannan abin da ya sa ba a Imam Hussein bai roƙi Allah ya ba da ruwa ba. Sannan again ga kogin Furat can, kogin za a iya kiransa ma ai yanzu, Imam Hussein zai iya kiransa yanzu, amma bai yi ba. Sai ce an ba su dama ne su waɗannan makiya ɗin, wato su fito da duk irin ƙiyayyar da suke gidan manzon Allah su nuna. Dama ce aka ba su, kamar wato jarraba ce aka yi musu. Shin za su iya jin tausayi ko su ba su ruwa ko su tausaya musu ko su raga musu? Sai zama na dukkaninsu ba su ci wannan jarrabawa ɗin ba, ba su tausaya ɗin ba. Ya kai ga wannan rashin ruwa a gurin dukkaninsu suna yunwace da kuma kishi na ruwa har tsawon kwana 3. Sahabban Imam Hussein da iyalin gidansa ba su sha ruwa ba. Mahaifiyar wannan jariri da ake cewa Abdullahi Radi'u, Abdullah sunansa ne, Radi'u yana nufi mai shan nono. Radi'u an sami ta ne daga rada'a bil'ain, an likafa ce a ƙarshe. Abdullahi Radi'u da ake cewa Abdullahi mai shan nono, kamar da malam ke cewa bai wuce wata 6 ba, haka ne. Sai zamana manyan ba ta kansu suke yi ba, tausayin wannan jaririn, wannan ƙaramin yaron, dukkaninsu ya dubin zuma musu hankali. Tun daga ita mahaifiyar yaron da sauran mataye ɗin da ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha, wannan yaron da yake tun yana kuka sai da ta kai ta kawo, idan ya yi kukan ma ba a jin ƙarar kukan, ba a jin muryar tasa. Sannan wuyansa har yana haɗewa saboda ƙishirwa. Rabab mahaifiyarsa, kamar da mai gabata faɗa, ta ɗauko shi ta zo wurin Sayyida Zainab salamu alaiha ta ce, ya sai da ciwon mawati, ki taimaka min da ruwan da zan ba wa wannan yaron ya sha. Ta ce, Rabab, kin sani ba mu da ruwa. Ta ce, ai kin ga nonon ya riga ya bushe, domin mahaifiya na samun nono ne sakamakon abin da take ci da za ta bai yaro. Sai zama na bata ci ba bata sha ba, to nonon ya bushe, saboda haka yaron ba abin da zai samu ya sha. Cikin tausayi da damuwa ta ba Sayyida Zainab salamullahi alaiha yaron. Sayyida Zainab ta karɓe shi ta to wurin Imam Hussein alaihi salam, ta ce, ya ɗan uwana, ka karɓi yaron nan ka tambaya mana waɗannan mutanen su taimaka su ba shi ruwa. Imam Hussein alaihi salam da ya karɓi yaron sai ga har idanunsa sun fara rufewa saboda galabaita. Da ya sa shi a ya nufin ya sumbace shi, zai sumbaci bakin shi, sai ji kamar ya sumbaci wani busasshen abu saboda tsananin kishirwar da take cin yaron. A haka ya fito da shi ya tinkari waɗannan mutanen.
Ya ce musu, ya ku waɗannan jama'a, idan ni na yi muku laifi ne, to wannan jariri ne, in ba za ku ba mu ruwa ba mu sha ko mu ba shi, ku karɓe shi da kanku ku je ku ba shi ruwa ku dawo mana da shi. Kada ku manta a wurin akwai kogi wanda sun sha makance su da shi. Wannan kogin shine kogin da ake cewa Furat, shine kogin da kusan yake shayar da mutanen Iraki gaba ɗaya tun a lokacin kusan har yanzu. Wasu zuciyarsu kamar ta kare, sai suka fara saɓani. Sai su suna cewa a karɓo shi a bashi, sai su suna cewa kar a bashi, kar a bashi, wasu suna cewa a bashi. Wannan jayayyar tasu sai ta yi tsanani. Sai shi wannan Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas sai ce musu, sai kira wani da ake cewa Harmala, wanda shi Harmala ɗin ƙwararre ne a wurin harbi da kibiya. A wata ruwaya an ce mashi. Idan ya harbi baya kuskurewa, baya missing target, ko ya harbi da kibiya ko ya jifa da mashi. Sai Umar bin Sa'ad ya ce masa, ya Harmala, iqta anhum niza, ka yanke musu jayayya, ka yanke musu jayayya da suke suna cewa a bashi ko kar a bashi. Yana gaya masa sai gane me yake nufi. Harmala sai ya ɗauko kibiya wacce take da baki uku kuma da dafi a cikinta. Da yake gwani ne a harbi tun daga nesa, yaron nan yana hannun Imam Hussein alaihi salam. Da ya saita sai ya saita wuyansa, ya ja ya taɓe, yana saki wuyan bata zame ko ina ba sai wuyan wannan jariri na Imam Hussein. Da ta shiga ta nan sai da ta fita ta nan. A hoto za ka ga ana nuna kamar ta shiga ta sama ne, ba haka ba ne. Min alwaridi ila alwarid, haka ake cewa. Bai ka ya Hussein, bai ka ya Hussein. Kibiyar nan da ta shiga ta nan sai da ta bulle ta nan, sai ta tsire shi. Harmala da kansa yake faɗa, yake cewa yayin da na harbe shi da kibiyar nan ta shige shi, ce sai na ga yaron ya zabura ya kankame ƙirjin babansa, sai jinin sai kwararo. Imam Hussein alaihi salam sai ya tarbi jinin. Ya zo nema ɗansa ruwa a karɓe shi a bashi ruwa, sai aka bashi ruwan kibiya. Ya dawo da Sayyida Zainab salamullahi alaiha da wannan yaron. Matan nan suna gani duk gaba ɗayansu suka rushe da kuka. Ganin abin da ya samu wannan jariri Abdullahi Radi. Abdullahi Radi kusan a Karbala shine kuma kusan na ƙarshe bayan kashe sahabban Imam Husaini da 'ya'yan Imam Husaini gabaki ɗayansu. Sai zama kusan shine shahidi na ƙarshe. Kuma wani abu shi ma da muka ji a wurin Sayyida Hafizahullah, saboda rashin tausayinsu da rashin rahamarsu, kamar yadda yake faɗa a Karbala, a yaƙin Karbala akwai abubuwa da yawa, ya faɗa adadin ban kiyaye ba, waɗanda Larabawa a al'adarsu ba sa yi a gurin yaƙi, amma aka aiwatar da su a Karbala. Daga ciki akwai daddatse kawunan mutane bayan an kashe su. Sai da suka datse kan kowa, har wannan jaririn. Imam Hussein ya yi rami ya rufe shi a kusa da kaima, shi ma sai da suka zo suka tona inda yake, suka laluba, suka gano masa, suka datse masa kai. Wannan shi ne abin da ya faru da Abdullahi Radi, jaririn Imam Hussein, wanda ake masa lakabi da shi, ake ce masa Abu Abdullah. Duk da ban na san normally akan Laraba akan ana yi wa mutum lakabi ne da babban ɗansa, amma ban san me yasa, ban da ilimi akan wannan, da ya zama shi shine ƙarami a 'yan Imam Hussein, shi kuma ake yi masa Lakabi da shi. To, a irin waɗannan abubuwan da suka faru na rashin tausayi da na rashin imani da kuma nuna ƙiyayya ga manzan Allah da 'ya'yan gidansa, su ne abubuwan da ake karantawa a Ashura, kamar yadda malamin ke faɗa, domin ka ji ɗamfaruwarka da gidan manzan Allah ɗin. Shi ne kuma abin da wasu maƙiya su kuma ba sa son a faɗa, ko kuma in an faɗa suke jin babu daɗi, ko kuma suke yin kalmomi marasa kyau a kai, suke faɗan abubuwan da suka ga dama. Wannan kuma yana nuna maka kenan suna da tausayi ko goyon baya ga waɗanda suka yi waɗannan abubuwa ɗin. Muna shaida Allah subhanahu wata'ala ya san cewa ba ma tare da dukkan waɗanda suka zalunci ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ma tare da waɗanda suka yi gaba da Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. A takaicen taƙaice, a nan tun daga lokaci ya riga ya rufe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alfarmar waɗannan jinane na tsarkaka shahidai ‘ya'yan gidan manzon Allah da ya zuba, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tabbatar da mu tare da jagoran mu sai Ibrahim El-Zakzaky. Allah ka tausaya mana, ka karɓi ɗan abin da muka yi wanda bai isa komai ba, bai kai komai ba. Allah ka yi mana karimci domin masu karimci. اللهم بارك فاطمة أبيها وبعدها وبنيها وسر المستودع فيها، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم.